Ke tsohuwar meka, ke mai ƙasar dambun bizi, kin fito kin ce duk TikTok 'ya'yanki ne sai jikokinki. To na farko dai a cikin TikTok akwai wanda ya haifi babanki, akwai wanda ya haifi mahaifiyarki. Kin fito kin ce duk 'ya'yanki ne sai jikokinki. To ai an yi ciwo an tashi ba a ba mutuwa haushi ba, kuma duk wanda ya ce duniya gonar uban shi ce, ki noma mu gani. Sha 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 mai gaba biyu, mai binni bizi, kun indara. Kundara kike ma, ni ba zan ce ma kun ba saboda ke daga ke baki kau ba. Ina ga Lara Peace yar ba da duk kuma fito mu je mu zana layin yar gala-gala tun daga ƙofar gidansu mu cake ta falon mamarsu. Tunda wannan makeup ba za ta bi bala'i bacci ba, mu ne su ake zuwa kika haifa ke in kika haife mu, mu binnin ki bai isa a haife mu ba. Duk da dai binnin ki hanya ce yadda ƙasar rijiyar da ta cika ana yasatta. Ai wallahi ko aka muka baki jikin ta ƙauraye la'asar mu je zuwa yarinya, amma mu in kika haife mu ai duk zuri'a ku mun gangamo miki bala'in da sai an rataye ku wallahi. Kuma ko yanzu ki sha ruwa da niyyar azumi da rafa Yesu za mu zo mu miki coci ne katon cross a ƙofar gidan ku, mu faɗi aikin ki, mu faɗi sana'ar ki. Mun fa ga miki, mun ƙara ga miki, a TikTok ba masaya, ba masayan binnin ki. IG an gama siyan binnin ki, an gama haƙashi. A Instagram ma haka. Tunan kin zo ki baza da ki tunan watan tunan asirin ki ne ya kama. Wallahi ki kiyaye mu, ki kiyaye mu, waye yake ta kiyaye.
Ƙarya aka yi miki nonuwan naki ba a zuba suke ba? Ai wallahi tallahi ni ba wacce zaki gaya wannan magana bace ba a rayuwarki. Wallahi na faɗi. Idan ku kina so in faɗi ta yanda na sanya aka yi na san cewa a zuba suke sun tashi daga aiki, ni da ke muka je gidan ƙawarki ƙawata, ba ta sanadiyar ta muka haɗu ba, dama can muna mutuncin mu, muna friend ni da ke. Sai muka je ita gidan waccan ƙawarta mu. Da muka je, kafin mu je, ba wannan ne a jikinki ba kika saka riga mai breast cup suka tattaso, har nake cewa wallahi tallahi rayuwa kenan, ai kaza kaza kaza. Muka wuce da wannan maganar. Sai kika zo zaki wanka a gidan ita kawar mu, da kika cire sai daurin ƙirji ne a jikinki. Na dudduba, na rinka neman nonuwa a kirjinki ban gansu ba. Na rinka zuzzura ido in ga nono a kirjinki ban gansu ba. Ashe wai nono already suna jikinki, kin cire brassiere ne, shine suka bi silallan cikin cikinki, suka bi cikinki, suka kwanta har cibiyarki. Wannan dalilin ne yasa ban ga nono a jikinki ba. Kuma tun a lokacin ba munafurcin ki ne ba, sai da na faɗa miki, na ce ni ƙawata ina nonon naki, kika rinka dariya, kika ce shegi ya murja waye waye. Muka bar wannan magana. Ai wallahi har in dai ma kina da hankali, kina da tunani, ke ba ki saki zauna ki ce za a yi magana ta ba, har ai kaza kaza, ki ce wai sharri nake miki kaza kaza. To ba sharri nake miki ba. Kuma alhamdulillahi ni Murja bana yin children's abuse, ni Murja bana kula ƴaƴan ciki na, ni Murja bana kula ƙannan ciki na. Eh, magana fa kika a lokacin nan, kika ce dan Allah dan Annabi rashin mutunci wane yake yi miki, Murja ya za a yi, dan Allah ina neman gurin da zan je a mallake. Na ce gaskiya ni ban san ire-iren guraren nan da ake wannan mallaka ba, amma bari in kirawo miki ƙawata. Na kirawo da ta ce mu zo mu same ta, aka mana kwatance, muka je, ni da ke na je na raka ki. Duk maganan da na faɗi, idan na yi miki sharri, ai ga ki gani, ki kalubalance ni, ko kuma ki mun Allah ya isa. Kin san dole sai Allah ya saka miki, kamar yanda idan ka cuce ni Allah yake saka min. Tabbas in dai miki sharri ke ba sai Allah ya saka miki. Wace ce ni? Muka je guri, mutum ya ce sai kin kawo farin kyalle yadi 7 kowanne. Idan kika je, idan zai neme ki, a saki ajiye a ƙarƙashin gurin inda za ku yi abu da shi. Idan abin ya zubo, a nan naɗe wannan kyallen farin kyalle so bakwai za ku dinga yi. A nan naɗe wannan baƙin kyallen farin kyallen nan so guda bakwai, a je a kai mai, zai haɗa aiki. Idan ya haɗa aiki, bai isa ya rabu da ke ba har abada. Kuna nan a tare, har ko me zaki mai ba zai iya rabuwa da ke ba. Haka aka je aka yi. Na ce ƙawata, kin gani tsoro nake yi, kin ga wannan bawan Allah bai taɓa an aure ba, saurayi ne gaskiya, kaza kaza kaza. Kika ce kira Allah ta matsa ki bani guri, ke baki san ta kan duniya ba. Aka je aka kawo wannan farin kyalle, aka haɗe, aka mallake ɗan mutane. To don haka, don Allah don Annabi, ba ni na shiga sabgar ku ba. Saurayi ne ya miki dukan tsiya, ya da ke ki ya miki dukan tsiya, magana ta fito a cikin voice, ya miki mugun duka akan yar cikin ki sa'arki. Don haka, don Allah don Annabi, a yi haƙuri, a daina cewa mu da kaza kaza, domin gaskiya kun san ba ni da kunya a cikin ku, kuma ni ba na ɗaukar jinka, kuma ba na yafiya. Duk wacce ta yi min, wallahi kun san sai na ci kan Allah don Annabi. Sauran mata ƴan uwana na TikTok, duk abin da wata ashawo za ta fito ta ce, karuwar da ta kare mata, karuwar da ta san cewa ga baki ɗaya an daina kula ta saboda ta yi expire, ta yi condemn.
Karuwar da kuka san cewa idan ta buɗe jikinta, wallahi tallahi ko mutala 3 ba za a siyi jikinta ba. Karuwar da na tabbatar da cewa asalin cikakkun karuwai wa'anda ake ganin su a wulakanta sun fita daraja. Don Allah, duk abin da za ta yi, kowace karuwa ce, kowane ashawan namiji, ku daina kula su, ku daina kiran sunansu. Abin da suke so kenan, saboda da mu yanzu mu ne akan duci, mu ne akan ganiyan mu, ta mu ake yi. To so suke bakin mu ya rinka furta su. Yanzu ku in ban da abin ku, kuna kallon karuwa, fuskar ta duk a soye, ta yi damage, customer take nema ta ido rufe ta inda ya shiga. Ku bacce ma da harkin bala'i na neman malamai da take yi. To ai wallahi Allah, ina ɗa namiji, ina neman karuwa gilluko in ci in biya. In na nemi wannan tsinanniyar shegiya, uwata ta haife ni, wallahi bata isa in nemi ta ba, saboda ta yi min a shawo da yawa, wari take yi. Muski ma idan ta saka yanzu baya karɓar jikinta. Wallahi in za ta shekara tana sa muski, in dai za ta buɗe, sai kun ji wannan gumus ɗin, sai kun ji wannan algumus ɗin. Karuwar da take bin ƴaƴan cikin da take kiransu a waya tana cewa, "Na san cewa ku kuna da manyan mutane, ai ana yayin ku, ku turo min lambar mutum ɗaya." Ita ce kuma za ku zauna har kuna kama sunanta ko kuna sa hotonta ko kuna kaza. Abin da nake so kenan fa. Ai duk abin da za a yi, ku kula kilaki nan nan ji nake wannan a shawiya ce ta je ta tarkato ta yin rigima da malam ko wani abu. Ai mu ke ni fa Murja, kun san ni, duk abin da za ku yi, wallahi tallahi na sha gaban ku. Idan masifa ce, ba gudunta nake yi ba da ku dai karuwai. Kun san wanda nake tsoron in yi bala'i da shi? Wanda na san cewa yana tsoron Allah, wanda na san cewa addininsa a tsaye yake, babu kwana-kwana, babu komai, shi nake tsoron bala'i da shi. Amma ke karuwa a shawiya, tasino garage, kwana gida yini gareji, ke kwana gareji ne ma wuni a gida. Kullun iba ki ake yi, yanda kika san transfer kati haka ake yi da ke kullun ta Allah. Yau akwai babban masifar da tafi a ce mutum baya da abin da zai ci, sai ya je ya yi karuwanci, an yi kawarcin sa. Kawali ya je ya kai ki a ciki, a baki 20,000, ki ɗauki 7,000 ki bashi. Wa iyazu billahi. Allah, duk kare manan da za ta yi a bariki, Allah kaka jarabce mu da wannan abin. Allah Ubangiji, ka sa mu san cewa jikinmu da kai mana shi, ka yi mana shi mai sutura domin mazajen mu, ba domin mu siyar da shi mu mai da shi abin kasuwancin mu ba. Dan Allah kar wanda, wallahi duk wanda ya kuma kula wannan karuwa a cikin TikTok ko ya saka hotonta ko wani hoton da zai fito yana magana a ɗan TikTok, ni kuma shi zan kalubalanta. Wallahi sai ne wa mutum rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba. Duk wanda ya ƙara saka hoton wata a shawu ya gilli kilaki, yar akuya mai wari mai tsami, kun san na ai, kun san inda za ku zo ku same ni hau ita ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan TikTok, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun kai dare lafiya. Ne ma kowa fatan alkhairi. Na zo muku da ɗan wani labari ne da Allah na neman shawara a gare ku, kuma Allah ya sa shawarwarinku ya kai kunnen wadda abin ya faru da ita. Dan Allah, ba na zo zan yi magana ne don wani ya zage ni ba, amma duk wanda ya zage ni, hasbunallah wa ni'mal wakil a kansa. Na fito ne zan yi magana domin ina ganin shawara ita ma wani abu ce. In wane ya baka baka ji ba, wane ya baka maybe ta maka amfani. Akwai wata baiwa Allah da ta taho daga wani gari za ta zo aikin hajji, wannan hajjin kenan na bana. To Allah cikin ikonsa, inda take ta daɗe tana neman gurin zama, Allah bai bata ba. Kuma ba don ko ba, mutane suna hana ta gurin zama ne saboda suna gudun mugun halayyarta da kuma wasu abubuwa na daban. To alhamdulillah, sai wata baiwa Allah ta yi farar dabara ake ne ko ne ko ta yi jihadi ne, sai ta ba ta gurin zama, ta ce mata, "Gashi, kafin Allah ya sa ki san abin da kike ciki, ki zauna." Har ta kawo dafur. Na san da yawa ba ku san dafur ba, amma 'yan Saudiya sun san me ake kira da dafur, irin ƙaramin gas. Ta ba ta domin in za ta buƙaci abinci ta ɗora ta ci. To Allah cikin ikonsa, mai hali dai shi baya fasa halinsa. Amma ina tafa da maganganu tare da shawarwari, kuma ina neman shawarar ku, yan uwa da abokan arziki.
Ina kai ku labari, bayan ta taimake ta, ta bata gurin zama, sai lokacin aikin hajji yayi. Da lokacin aikin hajji yayi, tana so ta je Makka, ba ta da kuɗin da za ta je Makka. To sai ta yi magana wa wata haka dai, bana gane ko wace ce ba, daga Makka, sai ta aika mata da alif guda. Da ta aika mata da alif guda ta wani account, Allah cikin ikonsa account ɗin wanda aka tura wannan kuɗi sai ya ce shi ma yana binta jaka ɗaya, bata biya shi ba, amma zai bata tamanimiya saboda za ta je aikin hajji, zai ɗau miten ya biyo tamanimiya. Ku biyo na kashi na biyu. Saura wani ya zage ni.